Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kafin mu tafi hutun rabin lokacin makarantar muku wasu kanu ne daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau. Yanzu kuwa za mu shiga rukuni na farko da wato sharhi tare da bakonmu kasancewa na tare da mu. Barkamu da Umar.
To barka da Faiza. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin Comrade Imran Wadanas, wanda mashahuri ne ko in ce fitaccen mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a farfajiyar siyasa, tattalin arziki da tsaro a Najeriya. Comrade, barka da shigo a cikin wannan.
Barka da shigowa.
Barkanmu. Har da wani ikon Allah. To masha Allah. To Comrade, mu fara duba wannan labari da yake ta jan hankalin al'umma a inda shugaban kasa Muhammadu Buhari yake jaddada goyon bayansa ga Bola Ahmed Tinubu, yana magana cewa ba zai goyi bayan Atiku da sauran 'yan takara na jam'iyyu ba. Shin abin da ya ba mutane da yawa yawa yawan al'umma mamaki, shin me ya kawo rami idan ba rami? Dama ai ba abin da ya haɗa shi da shi ɗan jam'iyyar APC ne. Shin sai ya ce zai goya wa 'yan jam'iyyar APC baya, ba zai goyi bayan Atiku ba, ko dai da walakin goro a miya?
A da walakin goro a miya.
To.
A wanda sa na ce maka haka shine, ai duk mu mun san cewa alaka tsakanin mai girma Ahmed Tinubu da mai girma shugaban kasa Janar Muhammadu Buhari ba wani daɗi ke gare ta ba. Don a tsarin shi ko kuma a hasashen shi, ba Tinubu ya so ya zama ɗan takarar shi ba. A in ka kula, an kawo Abdullahi Adamu ne saboda ana ganin shi namiji ne kuma ba shi da tsoro kuma yana da jajircewa. Ake ganin shi kawai a matsayin ciyaman na jam'iyya zai iya hana Ahmed Bola Tinubu ya samu tiket ɗin da zai samu.
Kai haka kake gani?
Haka ma lissafin yake. Ai lissafi ne na siyasa. Lissafi ne na siyasa.
To me yayi zafi haka ake son a tare Tinubu?
Shi ne nake gaya maka. A'a, ai zaka iske ko a cikin gida baka ganin cewa ko a cikin gida uba ne yake da 'ya'ya guda 10, amma ina tabbatar maka a cikin 'ya'yan nan akwai wanda fi so.
Eh, gaskiya.
Miji ne yake da mata guda uku ko guda huɗu, amma a cikin matan nan akwai wanda ya fi so. To a ka'ida ta rayuwa daman dole duk yadda mutane suka taru akwai wanda ka fi so. Shi duka mu mun san cewa yana dan takarar shi daban. To sai aka waye gari kuma dan takarar nashi bai samu ba, duk da shi ne dan takarar nashi ne ya zo na biyu. To amma har yanzu sai aka dinga tunanin cewa to za ma iya samu shi Buhari ma ya amince ya da Tinubun. To kaga shine mai hukun da shiru aka yi aka ci gaba tafiya a haka har alaka ta kai ga ta kai da ta kai, kaga da an samu sauƙi. Amma yanzu abu ne wanda za a yi ta buɗa shi, jama'a su ta hasashe, jama'a su ta magana. Shi ya kawo ya ce ai ba zai goyi bayan Atiku. To dama mai haɗa shi da Atiku? Ba abin da ya haɗa shi da Atiku. Me zai ba zai goyi bayan sauran 'yan takara ba? Ai tunda ba 'yan jam'iyyar shi ba ne, ai shi jam'iyyar shi ce. Kuma tunda ai ba antifati zai ba. Inda antifati zai kaga shine har ya fara tunanin kila ba zai bi dan takarar jam'iyyar shi ba, zai bi wani. Amma tunda ba antifati zai ba, dole ne ya ce ba zai wannan. Ai ko ya faɗi ko bai faɗi ba, dama ba abin da ya haɗa shi da Atiku. Abin da kawai muke kallo, ai lokaci zai yi. Idan Atiku Allah ya kaddara ma zama shugaban ƙasar Najeriya, ai ba da za su yi.
To amma kuma da akwai jita-jita da waɗansu ke yaɗawa a kwanakin baya cewa ai akwai yiwuwar ma shugaban ƙasa, tunda ko yanzu ka tabbatar a cikin bayaninka ba san Tinubu yake ba, Allah ya kawo shi. To yanzu wasu na ganin cewa ya gwammace ya ba Atiku da a ce Tinubu ne ya karɓa.
To saboda me yake tunanin ya ba Atiku? Labarin da nake so in tabbatar maka, Malam Umar, duka 'yan takarar nan guda huɗu na manyan jam'iyyun nan, da shi Atiku, da shi Tinubu, da shi Kwankwason, da shi Obin, babu wanda mai girma Janar Muhammadu Buhari ya natsu da shi.
Gaba ɗayansu.
Babu, bai yarda da kowa ba, bai nutsu da kowa ba. Ai maganganun shi da kalaman shi za su nuna maka cewa bai yarda da kowa ba. Na farko, daman can tun fil azal ya ce shi ba zai ɗauki mulkin Najeriya ya ƙara ba PDP ba. Kuma ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya gane cewa ita PDP ai da sauran jam'iyyun, ai Allah ne ke bada mulki, ba wani ke bada mulki ba. Ko? To tunda ko Allah ke bada mulki, da haka ai sun fito shi sa suke nema. Ai shine ma'anar demokradiyya. Kowannen sa ya fito yana nema wurin Allah, wanda Allah ya kaddara zai samu ya samu. Shi kan shi da yake takamar jam'iyyar tashi, ai ba dole ba ne jam'iyyar shi ta ci zaɓe. In Allah ya ga dama sai ya ansa daga hannun shi ya ba wani. Kullun tarihi mai ta kanshi yake. Jam'iyyar PDP ta shekara 16 tana mulki a ƙasar nan, amma ran da Allah ya kaddara mata haɗuwa ba ta haɗu ba. Wani irin shiri da tanaji ne jam'iyyar PDP ba ta yi ba zaɓen 2015? Amma da adadin ya zo, da jarabawar ta zo, da wa'adin ya zo ƙarshe, sai da abin da ya faru ya faru ya faru. To haka wannan zaɓen na 2023, idan Allah ya kaddara mu jam'iyyar PDP cin zaɓe, ba makawa, ba abin da zai hana ta cin zaɓe. In kuma Allah ya kaddara ba za ta ci zaɓen ba, to kuma haka za ta ƙara haɗuwa da jarabawa, domin abin jarabawa ne kuma wani abu ne wanda Allah ke kaddarawa. Abin da Allah ya kaddara shi kenan ya kaddara shi.
Na'am. To wannan batu na cin gashin yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi yaƙi ci yaƙi cinyewa a Najeriya, har ma ana ganin cewa a halin yanzu akwai jihohi guda 10 ne kacal da suka ba wa wannan doka haɗin kai, inda ake jiran ma wasu ragowar jihohi 24 a halin yanzu da za su rattaba hannu a kan wannan ƙuduri ta zama cikakkiyar dokar da za a tilasta wato lalitar kowace ƙaramar hukuma ta shiga hannunta. Shin akwai yiwuwar a samu waɗannan ƙarin jihohi da za su amince da wannan? In kuma ba su amince ba, ba abin da talaka zai iya yi wajen ƙwato wannan 'yanci da ake ganin su ke kusa da jama'a, su ƙananan hukumomin?
Alhaji Umar, mai talakan ƙasar nan zai iya yi? Inda talakan ƙasar nan ya yarda yana jin tsoro, bai so a kama shi ko a ɗaure shi. Talakan ƙasar nan ya yarda yana jin tsoro, bai so a kashe shi. Talakan ƙasar nan ya yarda yana jin tsoro, bai so ya zarabci talauci, ma'ana bai so a ƙi yin hulɗa da shi. Ai daga inda zaka iske an samu jajircewa ta maganar neman yanci, neman haƙƙi, sai daga inda talakan ƙasar nan ya yarda cewa ya miƙa wuya zai nemi yancin shi, ko ya rayu ko kada ya rayu. In ko ba haka ba, to talakan ƙasar nan zai ci gaba da zama cikin wahala har illa masha Allah.
A to ba a cikin sa ake ba
Zai ci gaba na ce. Zai ci gaba da zama cikin wahala har illa masha Allah. Alhaji Umar, ka kalli halin da ake ciki. Ya uwa, lokacin da aka shirya yin zaɓen 2015, kamar yadda nake faɗi kullum, jama'ar al'umma ƙasar nan sun aje maganar jam'iyya, Buharin suka kalla. Al'umma ƙasar nan sun aje magana addini, Buharin aka kalla, Kirista ne ko musulmi ne. Al'umma ƙasar nan sun aje magana alaƙa ko wanda dangantaka, a'a, kallo ake Buhari kawai shine gaskiya, kuma shine mai gaskiya, kuma shi zai iya cin zaɓe, kuma shi zai kawo zaman lafiya, kuma shi zai kawo ƙarshen fitinan da ake. Mutanen ƙasar nan sun amince sun yi mashi wannan taimakon, amma daga ƙarshe sai abin ya zo abin da duk ake zato ake tsammani bai kasance ba.
Duka
kunya babu. Bari in fara buga maka lissafi. Lissafin da aka yi da kuma alƙawarin da aka yi da tashin hankalin da ya kawo mutane akan maganar tsaro ne, shine na farko. Mutane suna ganin za a samu sauƙi na rayuwa domin halin da aka shiga ciki a lokacin. Amma da aka zo aka fara, duk wanda ya sani shekara ɗaya da aka yi, wata 6 zuwa shekara 1, an samu natsuwa, an samu tsaro, hankali ya dawo jiki. Amma abin mamaki, sauran shekara 6 da aka yi, sai abin ya zama kuma ba da ake tsammanin shi ba. Da ai abin tsakanin Maiduguri da Yobe da Adamawa ne nan fitintunin suke. Sai aka waye gari yanzu abin ma da ya tashi sai ya watsu ko ina, ya tafi Sokoto, ya tafi Kebbi, ya tafi Niger, ya tafi Zamfara, ya tafi Katsina, ya shigo Kaduna, wanda da duk wa'ina abubuwan babu su. To kaga ai in ana nema, in da jiha uku ce ake ganin fitintunun sun yawa, yau sai aka waye gari kuma an ƙara samun wata jiha shidda ko ma fiye da haka. Ai kaga ba a samu biyan buƙata ba kenan. Biyan buƙata shine a ce kila ko matsalar ta koma iyakan Maiduguri, Maiduguri ma a wasu 'yan wurare, shine za a ce an samu sauƙi. Aka zo kan maganar cin rashawa da cin hanci. Yanzu babu wani ministry ko wani organization da zaka shiga, ma'aikata ko wurin aiki da zaka shiga a yi maka abu bisa ga cancanta ko dacewa. An wayi gari ho yanzu ne zaka iske aiki kake nema, amma zaka ji an ce akwai takarda ta aiki, amma sai ka ba da miliyan kaza. Yau ne ho ake waye gari a ɗauki ɗan adam an tahi da kai a ce sai ka ba da miliyan 30, miliyan 20, miliyan 50, mutum miliyan 100. To kaga ai ba a samu biyan buƙatar da ake samu. Sannan magana barayi da ake a ce barawo can an kama barawo can, ba gaskiya ba ne. Saboda in gaskiya ne, barawo nawa ka ji an kai kotu an yanke mashi hukunci?
Bari in sanar da 'yan Najeriya su fahimci wani abu wanda zai ƙara kaman tashi hankali wanda ni ya dame ni. Akwai tsohon gwamnan Plateau, akwai tsohon gwamnan Taraba, waɗanda aka kama, duk kun sani ku 'yan jarida, aka yi musu hukunci na ɗauri, aka kai su waƙafi. Abin mamaki, abin al'ajabi, yau a cewa mai girma Janar Muhammadu Buhari wai ya ce an yahe ma mutanen nan.
Ai ba su da lafiya.
Bari in gaya maka, su mutu can mana, ba laifi suka yi ba. Bari in gaya maka, ai matsalai, ai in ana magana shari'a, in ana magana adalci, ko ɗana da na kai ko ni aka samu a gamin hukuncin da ya dace daidai da ni, kuma daga inda aka yi min hukunci kawai in ta yi in fuskanci shari'a. Bari in gaya muku inda matsalar take. Inda matsalar ita ce, yau in har na sani yau cewa in aka kama ni akwai wani uban gidana, ko akwai wani mai gidana, ko akwai wani masoyina wanda ke cikin gwamnati wanda zai iya neman mana alfarma a mani, ai kaga sai yanzu in aikata aikin da na ga dama. Yau su jami'an tsaro, bari in fara daga 'yan sanda. Yau dan sanda in ya kama ka, ya san cewa in ya kai ka kotu, kotu sakin ka za ta yi, me zai hana ba zai anshi abin da zai ansa ba ya ƙyale ka? Ku kalli inda matsalolin suke, mutane ba su kallon inda matsala take. Yau an waye gari dan sanda ya kama ka, kila ba ku daidaita akan abin da kuke so ku daidaita ba, har ya je ya cika maka FRI, ya kai ka kotu, kotu ta yanke maka hukunci, ko kuma kayan kotu yanke maka hukunci, ita kanta kotun ta gane cewa in ta yanke maka hukunci ko an kai ka gidan yari sakin ka za a yi. Ya za a yi kotun ba za su anshi abin da za su ansa ba su ƙyale ka? Waɗannan su ne kullum ita shari'a in aka riƙe ta saku-saku to matsala ake samu, amma in aka riƙe shari'a da gaske, aka riƙe ta da ƙarfi, to ina gama komai zai tafi. Shi yasa muke kallon ita wannan gwamnati babu wani wurin da ta zo ta taimaki al'umma akan magana shari'a. Shari'a ita abin da take kallo, ko ɗan da ka haihuwa, ko wane ne, ko mene ne, ko mahaifinka ne ya zo gaban shari'a, ka yi mai hukunci akan laifin da yi, shi zai sa gobe can ba za a yi ba. A Nijar in kana yawo, tsumma tsumma ne ake gittawa a haka, jami'an tsaron za su koma can gefe su zanna. Malam Umar, in ka zo za ka yi fakin da motar ka, ka miƙa musu takardunsa su duba su tabbatar da abin yayi.
Ka je ka tarar da su a can,
Sanda za su dawo maka da takardarka, sanda za ka je shiga mota, sannan za a je maka wannan tsumman, ka zo kama hanya ka wuce. A Najeriya haka ake. In ka je Namibia, titi ne aka yi tafkeke, sannan aka zo aka sa aka yi rami, bacin an yi rami aka sa waya. Ba inda za ka yi kana tafiya ka ga dabba.
Wasu suna bi ta ƙasa.
Ina, ai can za ta je dabba sai ta inda daga inda za ta fito akwai rami, in ta shiga rami sai dai ta kewaya ta je inda gada take, sannan ta koma inda take so ta koma. Ba za ta iya hitowa daga ramin ba balle ta tsallake wannan wai. Sannan a Namibia traffic kawai in kai In kai beating traffic, kana gidanka za ka ga an zo an kawo maka tara har gidanka, je ka biya tara.
Beating.
1999 Namibia ta samu yancin kanta.
Rana wannan da aka fara demokaradiyya ta jamhuriya ta huɗu.
Jama'a, Ita doka, in ana tsare doka, ai ko a cikin gida, in mai gida ya tsare gidan shi, zaka ji matar tana cewa ba ruwa, kada ku ja mani bala'i, baban ku ya zo ya fara bala'i gidan nan, ya yi min wulakanci ko ya ci mini mutunci, ba ruwana. Zaka yi tana wannan gargaɗin. Amma daga inda mace ce to menene ka matsa ma yara, ka hana su zaman lahiya, ka hana su, an samu akasi.
To an an samu To amma kana jin gwamnonin Najeriya za su iya barin wannan doka ta sakata ta
Da matsalar mata su ce, duk matsalar ƙasar nan tana gindin gwamnonin, domin sun rena shi mai girma shugaban ƙasa, tunda sun fahimci cewa shi gashi nan, mai zan kira shi, akwai wani abu da aka kira da wasu a ce lusari. Ka san lusari?
A'a.
Da kawai da sun kai mutumin Gombe ne, ke ce Katsina, kin san lusari? To abin da aka kira lusari, Shi ne zan yi.
Eh, kai mana fassara.
Abin da aka kira lusari, wanda sakacin shi da rashin dacewar shi da lalacin shi da rashin sanin ya kamata da rashin tsare doka da rashin sanin yin abin da ya kamata da bin ka'ida, shi aka kira lusari, wanda babu wani amfani ko tallafi ko wata gudunmawa da zai ba wani, shi aka kira lusari da Hausa.
To wa ka kwatanta da wannan?
Allah ya sauke.
Shugabanni.
Ai shugabanninmu haka suke. Ai in bari in gaya maka, nan gidan muna nan duk kun sani, akwai lokacin da aka yi wani inspector general na 'yan sanda wanda ya fito daga Niger State, ana rikici a Benue. Aka umarce shi aka ce ya tattara ina shi ina shi ya koma Benue, ya koma?
Idris ko? A ya je, amma bai kwanansa ɗaya ya bar wajen.
Kwanansa ɗaya. Sannan an wayi gari cewa yau nan dukkan mu nan mun ji ya ce duk jihar da bata yi zaɓen ƙananan hukumomi ba ta riƙa ba za a ba su kuɗin su ba. Duk jihar da bata tabbatar da cewa zaɓen nan kuma ta ba haƙƙin ƙananan hukumomin nan ba, ba za a ƙara saka musu kuɗin su ba. An yi kullum in aka waye gari aka yi wani abu sai ya ce ai Allah wadai da abu kaza, ai bai ji daɗin abu kaza ba, ai kaza kaza. Duk irin waɗannan abubuwan ai ba Allah wadai ake ba.
Yanzu ya kamata a ce wannan matsalar take fuskantar Zamfara, take fuskantar Sokoto, take fuskantar Katsina da Kano da Niger, a ce ta kai haka kamar yanzu, alhali shugaban ƙasar Najeriya ɗan arewacin Najeriya ne. Bai kamata a ce an kai wannan lokacin ba. Ai ana tauna tsakuwa yana a ba a ya tsoro. So in aka ce za a riƙa yi abu sakin saka na kashi, shi ke kawo aka an ce mutum ya zama lusari, bai iya taɓuka komi, bai iya yin komi, a rena shi, ba ɗauke shi ba. To da ina ga maka, in har kaga an samu wannan haɗakan ko an samu wannan tsarin, to ina ga maka ba dai wannan gwamnatin ba.
To gwamnatin tarayya ta fara duba yiwuwar kafa kamarori akan titin nan na jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna. Wannan tunani ya dace a ce suna kallonsa a matsayin wanda za su shawarta ne su karɓi wannan shawara? Idan kuma sun cimma wannan matsaya, kana jin al'ummar Najeriya za su natsu da shiga waɗannan jirage?
Su yanzu ai kullum tunanin su ya za a yi hankalin mutane ya koma su koma su gaba da shiga jirgi. Ai duk matsalar ba nan take ba. Malam Umaru, inda ainihin matsalar take, tunda 'yan ta'addan nan an san su, tunda 'yan ta'addan nan an san inda suke, babu dalilin da zai sa a ba su. Malam Nasiru El Rufa'i ya wannan magana. Sannan Malam Umar, nan gidan dukan mun sani an waye gari an ce an fidda kuɗaɗe sun kai tiriliyan 19 ko 16 domin sayan makamai. A cikin makaman nan ba a iya so abin da zai iya waye gari a yi shi kamar hoda. In aka je inda mutanen suke, tunda sun sani, a hura hoda nan duk su bacci, a zo a ɗauke su a kama hanya a tafi da su. Cikin makaman nan da za a so ba a iya yin wani abu ya zama kamar irin raga wadda za a zo da ita, a zo inda mutanen nan suke, a baza ragan nan, a kawo mutanen nan a tafi da su.
Kamar Kamar kifaye.
Da yawa. Ai ba su da bambanci da gara ma kifi da su, tunda shi kifi zai maka amfani. Abin da ke da tayar da hankali, mutanen nan an san su kuma an san inda suke. Mutanen nan an waye gari cewa yau in waya ta ɓace a Najeriya, idan kai babba ne zaka iya kashe kuɗi saboda kila abubuwan da ke cikin wayarka za a gano ka wayarka. Yau in mota ta ɓace a Najeriya, in kai babba ne, saboda motar ka babba ce, kana son motar ka, in ka kashe kuɗi za a gano maka motar ka. Amma yau in mutum ya ɓace ba ya gano shi. Kuma abin mamaki da al'ajabi, da waya ake magana da wancan wanda ake yin wannan ciniki, sannan a ce ba san inda ake ba. To duk wani da wata kyamara, ai lokacin ma Umar an sa kyamara nan in ban manta ba, ko lokacin Umar an sa kyamara a nan cikin garuruwa.
Eh, an saka.
Amma amfanin me ta yi? Abinda na fahimta a Najeriya, da wata kyamara da za a sa, da wani kayan hada da za a siya, da wani kayan yaƙi da za a siya, ana siya ne domin shugabanninmu su samu abin da za su samu na tagomashi. Na tagomashi, ka san da tagomashi ko? Na tagomashin abin da za su samu, ba wai dan amfani da abin da za a amfani ba. Yau a Najeriya kuna da labarin muna da jirgin yaƙi ya kai kwara 30, amma amfanin me suke? Suna na ajiyawa, ba amfanin da suke, an tattara su an aji. Wanda inda kuɗin da aka so jiragen nan da zuwa aka yi aka tada masaƙunmu, irin masaƙar Gusau, irin masaƙar Funtuwa, irin masaƙar Kaduna. Da a Kaduna kawai muna da masaƙa ta kai kwara 5, a cikin garin Kano muna da masaƙa ta kai kwara 10. To a ce an tattara waɗannan masaƙon, mutane nawa za su samu abin yi? Duk local government ɗin da ke Najeriya babu inda babu wani kamfani wanda zaka iske su ainihin karamar hukuma suna da raw material na wannan abin da ake yi a wannan garin, wanda inda an tada waɗannan, majority na wannan problem ɗin namu kawai mutane ba su da abin yi ne.
Comrade, a ƙarshe mu duba taron nan na ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA da aka kammala kwanaki 2 baya. Me yasa 'yan Najeriya suka karkata wajen izgili ga suturar da shi mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya yi? Tunda yau ka yi kusan irin wannan shiga, ya kamata mu shafa kan wannan labarin. Akwai inda ya kuskure ne, ko me yasa ake la'akari da suturan da ya saka a matsayinsa na dattijo maimakon kalaman da ya faɗa?
Shi al'amarin duka na tattara shi akan al'amari na social media. Na ma'ana lalacewa ma a ƙasar nan ta kai munzulin da zaka iske kowa yana samun dama ya faɗa abin da ya ga dama ko abin da yake so.
Kuma ba abin da za a yi.
Kuma ba abin da za a yi. Dalili kuwa shine, ina ruwan al'ummar ƙasar nan da riga ko kuma kayan da ya sa? Shiga ce ya yi shiga irin daman kullum jira ake a maka
yarhe. A samu.
Ayan ka lura ana yi mashi yarhe ne kamar shiga shi ta yi kama da ta mai gidan shi, abokin aikin shi ko Ahmed Bola Tinubu. Ayan ka lura da zaman da ya yi irin na lokadewa haka da wani abu, ai shi ake ɗauka ana nunawa. Kaga duk wannan bai zama wani abin da za a ce ana taɓa mutuncin ka ba ko ana shiga haƙƙinka, domin magana sutura ai mutuncin shi ne. Akwai mutuncin ka wanda bai kamata a ce an taɓa ba. Kamar mu yanzu ba za mu taɓa mutuncin wani ba.
Amma muna iya taɓa ideology ɗin shi ko kuma tsare-tsaren da yake yi, wanda in bai daidai ba za mu ce bai daidai. Amma magana iyalin mutum, magana abincin mutum, magana suturar mutum, duk ba abin da ya haɗa mu da shi.
Haka ne.
Amma in ka zo da wani abu akasi na abin da tsarin da ka ce za ka yi, ba kamar lokacin siyasa. Lokacin siyasa duk wanda zai kamfen a ƙasar nan, ko da local government chairman ne ko ɗan majalisar jiha ne, da shi kawai umarni ake bashi ko kuma sako yake kaiwa, za ka iske zai zo ma yan constituency din shi, yan yankin shi, da alƙawuran zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To shi yasa gwamnatin nan in ka ji mun taɓa ta, to muna taɓa ta ne bisa ga alƙawarin da tema al'ummar ƙasar nan. Dole mu taɓa don ba su yi daidai ba ko kuma ba a cika alƙawari.
To amma za a iya
Amma magana shiga ko magana abinci ko magana sira ko magana iyali ko magana mu'amalarka, bai kamata a ce har abin ya zama an ɗauke shi ana yaɗa ma duniya ba. Ni ban ji daɗin wannan ba kuma bai burge ni ba. Shi yasa ni ban Facebook.
Kwata-kwata.
Amma ina WhatsApp saboda an san sako da tura sako. Amma ni ban Facebook. To da haka ina kira ga al'ummar ƙasar nan, ya kamata mu zama masu da'a, masu biyayya, masu sani ya kamata. Mu san cewa duk da an ma dokar ƙasar nan riƙon sa kai na kashi, to akwai abin da kai kanka ɗan adam bai kamata a ce ka taɓa shi ba, domin ba hurumin ka ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan shine, ya kamata mutane mu zama masu da'a da sanin ya kamata.
To.
Ai social media ko kuma yaɗa labarai ko makamancin haka ai ba hauka ba ne.
Muna da labaran da yawa da ya kamata mu duba su, amma babu lokaci yanzu. Ina ga za mu je ga masu kallon mu mu ji muryoyin wasu daga ciki.
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda a daidai nan za mu ɗan numfasa kaɗan. Idan mun dawo kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe, wanda shine rukunin da za mu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin shirin. Yanzu kuwa a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Yanzu kuwa lokacin da za mu shiga rukuni na ƙarshe, inda za ku shigo cikin shirin domin wato tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da Umar.
To barka dai kuma da barka da wato ga ma kira na farko.
Nan ma suna ta kira. Na'am.
Bari mu ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalam.
Malam Umar Gombe, Malama Fa'iza, barka ku da safiya.
To barka dai Malam Sanusi.
Babban bako zai ma babban bako ta shi gaisuwa da kuma fatan alkhairi. Kuma da Imra da wadana.
To madalla, ina jin ka.
Wato yawa, suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To Malam Sanusi, barka da shigowa.
Wato shi babban bako ban san iya addu'a da zan mishi ba da kuma addu'a da zan ma iyayen shi na Allah shi saka mishi da alheri, su ma Allah ya saka musu da alheri da suka haihu mana irin iren shi wa'anda suke kishin ƙasa kuma suke fatan ƙasar mu ta hita daga halin da take ciki.
Allah sarki. Allah To amin.
Domin muddin muna samun masu mana fassara irin al'amuran yau da kullum, to ba ƙaramin farin ciki nake ji ba kuma nake samun natsuwa a rayuwata ba, saboda ina ganin cewa akwai 'yan kishin ƙasa ire-iren shi da dama. Na farko, magana da ya yi ta cewa shi ɓangaren gazawar gwamnati, wannan magana gaskiya ce. Na ɗaya, abin da ya samu a matsayin mu na 'yan Najeriya ba ma wannan gwamnati uzuri shine da Buhari ya hau.
Mulki a Najeriya ko kuma da ya nemi goyon bayan 'yan ƙasa, bai gaya musu cewa ba zai iya ba, ya faɗa musu cewa ya san matsalolin Najeriya, shi zai magance shi, kuma 'yan ƙasa suka tafi a haka. Ba a ce mana insha Allah ba, a ce mana ba in muka je muka ga ba haka ba ne za mu dawo muku bayani. Amma gazawa ta tabbata ga wannan gwamnati ta APC, domin alƙawalukan da Buhari ya yi farko a da aka yanka da shi ya magana kan 'yan matan Chibok, amma gwamnatin shi ta gaza kwato 'yan matan Chibok, har yanzu akwai wata a can. Magana gwamnatin ta ce za ta yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban hukumar cin hanci da rashawa Mustapha Ibrahim Magu an same shi da cin hanci da rashawa da ya ma da wa'anda ya kama a baya, shi kan shi ba hukunta shi ba. Sai ga shi abun kunya, gwamnatin da ke kirari da cewa za ta yi maganin cin hanci da rashawa, aka samu cewa an ɗaura wasu manya-manyan gwamnoni da suka saci dukiya al'umma suka mai da su kuɗaɗensu. Amma sai gashi abun kunya aka ce gwamnatin Najeriya ta yi ma wa'annan mutanen afuwa ba tare an ji ra'ayin 'yan ƙasa ba, ba tare ta sun mai da kuɗaɗen da suka sata ba, amma gwamnati har take iya dibin 'yan ƙasa ce tana yaƙi da cin hanci da rashawa. To wannan yaudara, muna yaudarar junanmu. Ya kamata mu daina magana cin hanci da rashawa a wannan gwamnati, sai dai mu yi haƙuri idan mun samu wata gwamnati ta zo da magana cin hanci da rashawa, mu mata addu'a Allah ya sa ta ƙara cin hanci ta yaƙi cin hanci da rashawa cikin natsuwa. Amma muddin gwamnatin Najeriya ta ce tana yaƙi da cin hanci da rashawa, to ɗan Najeriya bai makan shi adalci ba, kuma ita gwamnati bata makanta adalci ba. Shine magana ta gaskiya.
To Malam Sanusi.
Sai magana da muke a kanta ta cewa da kuka ɗan shari akan jaridu, gwamnan bankin Najeriya bayanin cewa tattalin arzikin Najeriya na gab da rugujewa. To wannan ba karya ba ne, domin gwamnatin Najeriya ana bin ta tiriliyoyin kuɗi a ƙasashen duniya. Sannan gwamnatin Najeriya tattalin arzikinta 'yan ƙasa suna cikin hukuma, amma gwamnan bankin Najeriya abun kunya ya yi takarar shugaban ƙasa ya sai fam naira miliyan 100 har ya kai ƙara a kotu a ba a diba mishi yana da damar ya riƙe mukamin shi kuma zai yi takarar shugaban ƙasa, kuma a ce mutumin nan har yau shine ke riƙe da wannan kujera ba a sauya mishi mukami ba, kuma shi ke riƙe da tsarin tattalin arzikin Najeriya. A ce tattalin arzikin Najeriya ya kare ya rugurguje, har masana suna magana cewa zai iya rugujewa gaba ɗaya a faɗi kwanci gabaki ɗaya.
To Malam Sanusi Lalan, to amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Muddin ba a cire wannan shugaba ba yadda ya azurta kanshi.
To muna godiya Malam Sanusi, bari mu ba waɗansu. To madalla, to madalla, bari mu ba wasu dama su shigo. Muna godiya Malam Sanusi da wannan gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abubakar SA daga nan Zamfara.
To Malam Abubakar, ya Gusau?
Gusau alhamdulillah, ya aiki.
To alhamdulillah, bismillah a gurguje.
To a gurguje dai muna kira ga mai daraja shugaban ƙasar Najeriya da ya ji tsoron Allah, ya ji halin da al'ummar jihar Zamfara suka ciki.
To.
Saboda halin da Zamfara suka ciki akwai sai mu ce inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un, haka ne.
Muna kira ne da ya ji tsoron Allah, ya ji tausayin al'ummar jihar Zamfara. Al'ummar jihar Zamfara suna cikin wani mawuyacin hali. Allah ka tausaya mana.
To amin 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 amin, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa taka da Muhammadu daga yes sosai. Assalamu alaikum.
Amin wa assalamu wa rahmatullah.
To barka ka dai.
Umar Gombe da Fa'iza da babban bako Kwamarar Wadanas.
Eh na'am.
Ina mako fata alkhairi.
To Alhaji Abubakar dan Hausa, barka da shigo.
Babban bako ya yi bayanai, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi.
To amin amin.
Shi yasa akan ce har kullum idan al'amari ya faru ka daina yanke ƙauna, baka cewa babu na ƙwarai.
Haka ne.
To alhamdulillah, a gurguje zan ɗan yi magana kaɗan ɗazu don Allah saboda bibiyar ku da muke yi, kamar shugaban matasa da aka samu da ya bayani a can ɗazu tare da su Abdul Fatah. Wannan Shu'aibu.
Eh, Alhassan, eh haka.
To alhamdulillah, da a ƙarshe da ya bayanin cewa shi shugaba ne na matasan jihar Kaduna. To wannan a faɗaɗa ne zai yi wannan magana tashi ba ni ba. Amma magana da ya kawo cewa lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai ci galaba ba sai tare da matasa. To yanzu shi da ke wannan magana matashi ne, domin mun ji Buhari bai ci galaba ba sai tare da matasa. A lokacin Annabi waɗannan matasan menene alfanun da suka samu da aka ci galaba da su? Wannan kenan. Sai shi waɗanga yanzu da Buhari ya ci zaɓe, waɗanga matasa
Menene alfanun su bayan bindiga da aka sa ana halbin su da ita? Kaga amma rashin tsari ne ka riƙa kwatanta lokaci na kirki da waɗanga mutane da ba na kirki ba. Wannan abin da yake bai daidai ba, domin Allah. Sai da yake kawo cewa wai magana yan bandits, wai in sun kama Kirista ko da Musulmi ba su bambantawa, to suna bambantawa. Saboda bari ka ji, sukan ce wanda yake musulmi ya tashi ya je ya sallah, saboda in ya je ranar lahira in an tambaye shi ba su ba da ansa, shine mai ba da ansa. Amma suna bari ka sallah, ba su bari ka roki Allah, don suna ganin roƙo Allah da za ka yi za a kuce ne. Idan bai sani ba ya sani, domin Allah. Sai a gurguje in dawo ga maganan ku.
To dan Hausa, a gurguje, eh, na'am.
Ka so ɗanka duniya ta kishi. A ce idan an ba 'yan ƙwallon Najeriya a waje a wulakance, bai zama abin mamaki ba, saboda munan ma a gida a wulakance muke. To ta ina ne ɗan Najeriya da je ba za a wulakanta shi ba? Wannan ba ai laifi ba, al'adar da shugaban ƙasa ya ɗauka ne a Najeriya ita ce aka musu a inda suka je su. Magana domin Allah.
To dan Hausa.
Magana da Imana da wadanar su yayi, ka gane ko, ce akwai jirage fiye da 30. Umar Gombe, yana so a matsayin ku na 'yan jarida, ba sai an gama mulkin gaba ya kamata ku zakulo muna wanga abu. Shin ta ina ne muka samu jirgi da ke zuwa yana taimaka ma 'yan ta'adda, kun kasa gano a ce ga masu burburar ɗin jirgin ga a har zuwa yau? Sai magana shugaban ƙasa akan
To dan Hausa, da an takaita saboda mu dan sake jin muryoyin waɗansu.
Allah kada Allah ya kawo ranar da Buhari yake na so Atiku, don in ranar ta zo mu zama ta mana kyau ba. Babu fatan ya so Atiku, kuma muna so ya ki Atiku, Allah ya so shi. Idan Allah ya ci ku shugaban ƙasa Buhari na kallo za a yi mun hida so Allah ya bashi da rayuwar shigar da ake mulki na adalci. Ubangiji Allah ta shi kula.
To dan Hausa kenan, to baki abin magana. To muna godiya da waɗannan ra'ayoyi da kuke bayyana mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar ta, assalamu alaikum. To ina jin za mu je ga waya ta gaba, wannan ta katse. Na. To bismillah, bismillah, da wa muke tare? Yawa, barka ka dai.
Ina lafiya.
Eh, lafiya kalau. Da wa muke tare?
Ina babban bako barka da zuwa.
To yana jinka.
Ana tare da Muhammadu daga nan Katsina.
To Muhammadu daga Katsina, barka da shigowa.
Muhammadu daga nan Katsina.
To Muhammadu daga Katsina, mu je, bismillah.
Eh.
Eh, bismillah.
Da fatan duk kuna lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Da Allah, abinda nake so in dan yi tambayin shi kamar guda biyu ne ko, amma ba da diya zan bai.
To a yi da Allah a takaita ko akan ɗaya da Allah saboda yanayin.
Na sani, ana ga wasu sun yi ko wasu kuma sun yi maganganun su dan daɗe.
To bismillah.
Kamar yanzu ran nan na yi magana abin nan da aka ce ba kwamara ya ce ba a san muhimmancin digiri ba. Na yi magana na ce dan sakandaren da lokacin da wa'annan yake cewa ba su san muhimmancin digiri ba. Shi ke yin teaching din dan firamare. Na yanzu ko yana iya yi. Kaga na yanzu bai iya yi. Ina so ya man misali da kuma malamin firamare da malamin sakandare duk sai sun gama wahala da yara ake kai malaman university. Kuma sun riga sun mallaki hankalinsu. Ina so ya gaya mani da malamin firamare da na sakandare su da yan university waɗanda suka yi wahala da yara kafin su sami ilimi.
To Allah ya sa zai iya tunawa, kuma da ka tuna zan da ka faɗi wani.
Ina roƙon Allah dan girman Allah, Allah dan zatin shi, Allah ka ba kwamarar shugaban ƙasar Najeriya ya ji yadda zai yi. Ni ina daga cikin wanda zan yi mai kamfe in Allah ya sa yi to takarar shugaban ƙasa, mu ga yadda zai yi.
To kana da miliyan 100 kuma da ka san takarar shugaban ƙasa.
Jagorance da iyalina da su wane ne. In yi takarar mu jefa mai ƙuri'a mu ga yadda zai yi in dai Najeriya ce wannan.
To Allah ya zaba mana shugabanni na gari.
Da ake cewa a kyala wuce a yi ne ne. Ai kaman Katsina ce a ce wannan Majigiri shi ya ci firamare, sai a ce Lado ya tafi, ba a damu da shi ba kwata-kwata. Wallahi ko za a ci zaɓen sai an sha wahala. Kuma yanzu ba ya gana shi wuce da zuwa ne ba, sun gana da Tinubu. Shi Atiku ya zama shi gida mana a kibin su. In an gaba su da amfani ya sa mutane ko da yaushe sai mutum ya ce wai ɗaya a ce mutum shi ya riƙe jam'iyya tun tana kasan nan yake ta wahala da ita. Ya taro na ya taro na ya haɗa jam'iyyar.
To
yanzu kawai dan ya ɗan ɓangare sai a ce wai bai da wani muhimmanci. Yana da muhimmanci kuma su ƙyale shi da mutane. Yanzu ba gwamnati ya kai da su ba.
In haka ne da shi Atiku kibin su mana.
Haka ne
Ko masu magana mutum ɗaya biyu ɗin nan, mutum ya ce wai ai a ƙyale shi bai da wani amfani. Wallahi Wike yana da amfani, kuma su ƙyale shi su.
To Allah ya kyauta muna.
Ina son babban bako ya man fashin bakin malamin firamare da na sakandare zuwa university.
To muna godiya, Allah ya bamu daman, wato Allah sa lokacin da ya bamu dama da zamu taɓa wannan batu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ina ga waccar mata katse yau, a wasu lambobin sukan shigo kuma. Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
To muna jinka.
Kana magana da Comrade Shehu Kawu ne da karamar hukumar Mubi.
To kamar Shehu Kawu daga Mubi, barka da shigowa.
Allah, muna ji daɗin maganan Comrade.
To.
Comrade ya yi magana mai kyau, mai fahimta.
To na.
Wato ta maganan kamfanin da ya ta magana ta cewa akwai ƙananan, kowane ƙananan hukumomi akwai kamfanonuwa, musamman mu ma a ƙaramar hukumar Mubi muna da kamfani, babban kamfani ma wadda take buga blog, wato LBB Mubi Bombirik Block.
Na. Ta durƙushe ne kamfanin?
Na?
Kamfanin ya durƙushe ne ko yana aiki har yanzu?
A ba shekara 30 da suka wuce ba ma a buga blog a kai.
To na. To Allah ya kyauta. To Subhanallah, Allah ya kyauta.
Sama da shekara 30.
To kamar Shehu, muna godiya da wannan. To muna godiya da wannan, ina jin da iya bayanansa kenan. Su ma suna da kamfanin blog, ya ce wanda ya durƙushe sama da
Ai ba local government ɗin da ba su da wani abu.
To na, to bari mu kara ko lambobi biyu haka. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To da wa muke tare?
Ka tare da Usman Aliyu.
To daga ina? Malam Usman Aliyu daga ina? To ina jin Malam Usman Aliyu bai jin mu. To kabar kana magana kamar, to da mun so mu ƙara lambobi kaɗan sai ka karkare mana su baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Umar da Fa'iza da babban bako Imran, ina muku barka da asuba.
To barka ka dai.
Sunana Haruna Aliyu ne daga jihar.
A to wala Haruna, kwana biyu, ko da yake jiya ma ka shigo cikin shirin. Barka da shigo.
Wato abin da kwamar ya faɗa, wato kamar ni da shi mun zauna mun yi mitin. Wato babban matsalar ƙasar nan shine fa rashin doka. Yanzu ko rashin tsaro kake gani, rashin doka ne, ba abin doka. Tarbiyyar gidan soja yanzu an rushe ta kwata-kwata, babu ita. Tarbiyyar gidan ɗan sanda an rushe ta, babu ita. Da haka yanzu in dai ka sa kaki, kai ka fi ƙarfin doka a Najeriya. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine tarbiyya ta mulki, wanda da a zamanin da mun tashi mun ga iyayen mu suna aikin gwamnati, idan aka ce an tashi daga aiki, wallahi motar da ma'aikata ke hawa ya je ofis, wallahi ba zai hauta ba, sai dai direban gwamnati ya tuka ta mayar gida, shi dai ya baka kuma a kira ta sai ta hau ya tafi da ita, saboda tsababbin tarbiyyar aikin gwamnati. Don duk wa'in abubuwan tarbiyyar an watsar da su: tarbiyyar ɓangaren tsaro, tarbiyyar aikin gwamnati, tarbiyyar siyasa, komai da ka sani na dokar abin da ake amfani da shi a ƙasar nan yanzu an rushe shi. So shi yasa tun da ƙasar yanzu ba doka, duk abin da ke tunani ba zai yiwu ma zai yiwu. So wannan shine babban matsalar mu. Kuma in ba wannan bin dokar aka gyara ba, wallahi tallahi duk wani mutum da zai zo cewa shi zai mulki a ƙasar nan zai shirme ne, kowaye shi bai sai gyara ba dokar nan kawai. In ba a gyara ta ba, wallahi duk abin da muke yi muna aikin banza, muna aikin wofi ne. Sai dai mu ta addu'a Allah ya kawo mana shugabanni masu kishin da za su tabbatar da tsare doka. Duk ƙasashen duniya suka ci gaba na akan tsare doka ne suka ci gaba. Duk hukunci da aka ji a China, America, duk doka ce ake tsayarwa, shi sa suka ci gaba. Amma mu Najeriya babu ita kwata-kwata, an mai doka ba komai ba. Kawai in kana da kuɗi ko kana da mukami, shi kenan kai ƙarfin doka. Ta ina za mu ci gaba? Sai dai kawai Allah ya kama mana mafita.
Gaskiya ne, to amin.
A tashi lafiya.
To madalla, muna godiya Mala Haruna Aliyu Ningi da wannan ra'ayi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
To kana tare da Kaftan TV.
Barkan ku da asuba.
To barka, barka ka dai, da muke tare?
Sunana Sa'idu daga Yola.
To Malam Sa'idu, barka da shigowa.
Ina So yi magana da biyu ko uku hakan nan.
To har uku.
Na ɗaya, ina so yi magana batun Wike da Atiku da PDP da matsalolinsu da sauransu.
To a gurguje, eh yala.
Eh, su kaga APC sun je sun same shi sun yi meeting, PDP ma sun tafi wajen shi za su yi meeting, amma suka yi a suna yin a UK ne. To da Wike baya so ya ga wani, da sai ya tafi ko America. Ka sa in an je America akwai wasu da ba za su iya su America ba.
Kamar su waye?
Wannan shine ɗaya. Ina shawartar sa ya tafi America. In baya so ya ga kowa, ya tafi America kawai. Ba kowa ne zai je America ba yanzu.
To ba dai da Atiku kake ba ko?
Na biyu, a'a, ni na faɗa dai haka, ban buɗe wasu wuri ba.
To bismillah. Bismillah, mu je ga na biyu din saboda a gurguje muna.
Gwamnan Central Bank. Eh, gwamnan Central Bank nan ai dab da aka samu an kada PDP na aka naɗa shi ya zama gwamnan Central Bank. Ai PDP suka naɗa shi. To shi ku Buhari matsalarsa abu ɗaya ne: idan ya barka, ya barka ne. Komai kai, komai aka faɗa a duniyar na akan ka, ba ruwansa. Ba zai canja ba, ba zai komai ba, sai ya barka kawai. Har ya sai gama tenure nashi shekara 4, ya sake kuma aka sake mutanen da suka kawo shi, shi suka sake dawo suka ce Buhari ka bar shi. Duk Buhari yake to ku sai ya bar ku. To yanzu da za a yi doka a ƙasar nan ne, duk wuraren da aka ce wai wannan ai an naɗa shi na shekara 5 sai ya yi 5, su sani ce fa in dai gwamnatin da take mulki ne ta naɗa shi, to a bar shi. Amma in dai wani zai zo ya naɗa ne, gadda zai tafi ya naɗa don kawai ya wannan ya zama damuwa ga gwamnatin da za ta zo, ya kamata a yi doka a ƙasa wannan a rushe shi. Duk principal offices da ya kamata a ce a gwamnati za a naɗa, ya kamata a barwa wanda zai zo ne ya naɗa. Amma barin cewa wani ka naɗa ka tafi, wanda in wasu sun zo ba za ka yi musu aikin da su suke so ba, sai a dinga aikin da wanda ya naɗa ka yake yi. Ya kamata a yi wani doka mai kama da haka.
Haka ne.
Kuma sanity nan da ake so a yi ɗin nan, sanity da ake so a yi a siyasa, ya kamata a faɗa duk wanda ya ɗaura daga jam'iyya kaza ya koma ta jam'iyya kaza, ba zai takara ba, ba zai wani abu ba sai bayan shekara 2. Da an yi haka zai kawo sanity a cikin al'amarin siyasar ƙasar nan. Amma yau ina PDP, gobe ina APC, jibi ina Labour, gata ina NNPP, haka kawai ake ta ruɗan mutane da magoya bayan su. To wannan matsalolin yana ɗaya daga cikin matsalolin ƙasar nan gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa taka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam Umar Gombe, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos. Comrade, barka da warhaka. Malama Faiza, babu lokaci gaskiya.
Eh, haka ne.
Amma Malam Umar, da Allah idan ka gama shiri kafin Comrade da Allah waya, da Allah da Allah, Allah ya kara sutura. Comrade, ina ma fatan alheri.
To shikenan, insha Allah zan to amin.
Gode SMB daga jihar Lagos.
To amin amin. To muna godiya. Ya ce wannan tattaunawar taku sai bayan fage. Bayan mun kama za mu taɓo shi.
Ai ina ga shi SMD ne ma mai kira na ƙarshe.
Eh, yayi nawa muke da shi?
Sakamakon muna da Mintuna 6.
Minti 6 ko?
Ai mu a gurguje.
To akwai fatan shugaban kasa da Muhammadu ya yi maka daga Katsina, shi ya ce.
A bari mu fara daga sama, shi sai in warware.
Sai ka warware shi. To
Wannan mai maganar wancan Wike. Mutane da yawa suna magana akan Wike. Ni ga nake kamar Wike shike nema ya bata raushi da tsalle. Domin ai ana yin kwamitoci, ana ta maganganu. Kuma ina ƙara haɗi ma yi wannan a Liberty, na yi wannan a wurare da yawa, ina cewa duk inda kake neman abu biyar, an aka baka biyu ko uku, ka yi haƙuri ka amsa. In ko ba haka ba, mutane za ta zigawa. Mutane da yawa suna ganin ƙoƙarin da yake a jam'iyyace, to amma yan barandan shi wanda suke tare
shi a cikin biyar din an bashi uku.
Ai abin da yake so, kaga yana so a kori ciyaman na jam'iyya. Kuma ya kamata Wike ya gane cewa ciyaman na jam'iyya tenure ce.
Haka ne.
Ba appointment bane, tenure ce. Da shi sai Zaben shi aka yi.
zaɓen sa aka yi.
Yana so a bashi gwamnan banki, yana so a bashi ministan Abuja, yana so a bashi ministan Niger Delta, yana so a bashi minista na shari'a. To kaga duk wayannan abubuwan kaga ai da yawa. To amma su ma su duba su ga me za a iya bashi, domin duka ai waɗanda ke tare da shi su za a ba duka wani mukamin, ba shi zai riƙe ba, amma wanda suke kewaye da shi ai su ne suke so. Yanzu kan kallon kamar ministan, kamar gwamnan banki, ai dan kwamba ne.
Ai kowanne mun san abin da yake nema. Kamar irin Abuja, Professor Jerry Gana ne. Yana ka taga su, shi ne yake so riƙe shari'ar da kanshi.
To a haɗa 'yan arewa ma kenan zai ba.
Duka ai mutanen shi ne, duka mutanen da ke tare da shi. To ita mu dai kullum muna fata ya yi haƙuri.
Shi Atiku bai gamsu da ya ba da waɗannan.
Ai ba Atiku ba ne kawai, ai kwamiti ne. Abinda ake ganin zai iya yiwa ai shi za a yi. Atiku na da mutanen shi, suwa na da mutanen, kowa na da mutanen shi waɗanda za a kawo. Ita gwamnati ai tumbin giwa ce. Da haka in kana neman abu biyar ka samu biyu ko uku, ba sai kai haƙuri ba? To amma in ya riƙe yau gashi kuma sai yawo yake, ya mitin da wancan, ya mitin da wancan, kaga mutane sai su kasa samun natsuwa da shi. Amma har yanzu muna girmama shi a matsayin ɗan jam'iyya. Kuma kada ya biye ma waɗancan mutanen su sa shi ya gina gida da hannun shi kuma ya zo ya rusa gidan shi ko kuma ya tafi gidan haya ko gidan aro. Ka magana a Wike dai ana nan dai ana tattaunawa. Sai kuma mai maganar kamfanoni, da gaske wancan na Mubi, duk local government da ke Najeriya babu inda babu. Kamar in ka je Kankara local government, ai suna yin farar ƙasa na fenti da sauran abubuwa da takin zamani, irin raw material da takin zamani. Kowace local government da ka sani suna da wani abu da suke da shi wanda zai iya amfana ƙasa. Wayannan kuɗaɗen, yawa wayannan kuɗaɗen da su aka yi amfani da su aka je aka yi wayannan abubuwan da ya fi. Sannan kuma maganar wancan tsaro wanda yake cewa kamar mun yi shawara da shi, ai abubuwan duk wanda ke bibiya al'amuran Haruna Ningi, duk wanda ke bibiya abubuwan zai ga fahimci ai abin kawai son zuciya ne. Kuma tsakanin da Allah, daga inda aka tsara doka ai an samu sauƙi. Mu duka muna yara zaka iske a unguwarku sai a samu wani babba, kaga har iyayenka yake ma faɗa ko ka gani babanka faɗa ya za ka bar yara suna abu kaza. Sannan babba unguwa sai ga ya kama mutanen unguwa ko kuma yaran gidansu ya ba su kashi, ya musu horo. Amma yanzu zaka iske da yawa iyayenmu mata su ne za su ce kannanka ne sai ka matsa musu, ko ƴaƴanka ma su sai ka matsa musu. To ba makawa in aka dawo da doka wallahi za a zanna lahiya. In ka yi a maka. Duk wanda ya yi doka aka dora shi akan doka dole ya bi a hankali. Da ka san cewa ka yi, a me yasa China da sauran gurare da suka san cewa da ka yi za a yi maka ne, ai ba wanda zai yi. Yanzu ka duba yawan aka sa kafi, kana ganin wani ya san zai hito za a buge shi, za a ci mutuncin shi. In ka ga mutum ya hito ma kila yunwa ko kuma tahiya ta hito da shi, ya ta ba da haƙuri sai ya ba da uzuri. Da haka ba wanda bai san doka ba. Halala bayyinin, harama bayyinin, wa bainahuma umurun mushtabihatun, har ƙarshen magana. Ita halal bayyana take, haramun ma bayyana take.
haramun ma
Da haka ita doka in aka shin huda ta kan kowa, to wallahi sai mu zanna lahiya. Major problem ɗinmu shine a doka. Da haka muna roƙon Allah ya kawo mana wanda za su dora mu akan doka. Sannan wancan yayi magana, mu fatan da muke akan magana wannan, duk wanda Allah ya ba wa shugabanci a ƙasar nan yanzu, to wallahi in ba ta kan doka ya koma ba, to abin da sauran suka yi shi ma shi zai yi. Kuma duk wanda zai zo ya shi ƙasar nan yanzu, wallahi abin tausayi ne a halin da ƙasar ta shiga, ta rashin tsaro, ta rashin tattali, ta lalacewa, ta rashin doka, ta rashin sanin ya kamata. Hai kama tausaya mutum. Sai shi wancan dan uwan nawa, ni ba ta mulki nake ba, ni ban fatan ma Allah ya min shugaban kasa, saboda rikicin da ke nan gurin ni ban iya ɗaukar shi.
Sai dai gwamnan Katsina ku.
Shi ma ban so. Ni in zan na lahiya haka shine zama na lahiya. Amma kasan ta Bahaushe ya ce wai ranar gini ranar zaɓe. Tun muna cikin iyayen mu ake kaddara mana abin da za mu yi da abin da za mu samu. In Allah ya kaddara haka, ina roƙo masu ƙoƙari irin shi su zo su taimaka mana mu yi abin da ya kamata. Kuma ina roƙo mai ƙoƙari irin shi, duk inda ya ga zan kauce ya man nasiha. Lokacin da aka zo aka ba Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, da ya zo yana kira ga sauran yan uwa da abokan arziki, ya ce in kun ga zan kauce ku yi mana nasiha. Sai Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce ko da wannan ce za mu dawo da kai kan hanya. Ina fata ka su. Amma yanzu mu gwamnatin nan da kama haɗu kuskuren gwamnatin shikenan sai wani ya ga ai baka yi mashi daidai ba. Amma ji waɗancan, Umar na roƙo, Abubakar na roƙo, ya ce don Allah in ya ga za a kauce, nan take Sayyidina Umar ya zara takobi ya ce ya kai khalifa, ko da wannan za mu mai da kai kan hanya. Kaga alama ce ta dole a gaya maka gaskiya, dole a taimake ka. Kuma ai zaka iske da yawa mutane sahabbai ko kuma abokan shawara suke moruwa, sai ka iske ai gashi ko shi mai girma Muhammadu Buhari wancan mulkin da ai abokan hulɗa ya samu ake ɗauka kamar shi yayi. To yanzu ma abokan hulɗa ne da bai da su. Kuma wancan yayi magana ya ce shi duk abin da ya yarda da shi ba a haka, ai ba wahayi ake maka ba. Da haka mutane sai ka riƙa gane ya suke kuma ina suke. Sannan wancan dan uwan nawa kuma da shi ke magana na cewa a gurguje sauran mutum biyu kawai.
To ba mu da Cikin minti a sakan 30.
Minti ɗaya muke.
Cikin sakan 30.
Wancan mai cewa ai ya kamata a yi menene yake faɗi na magana Na maganar doka.
Ko ɗan Hausa ne?
A'a, ai dole sai in ka yadda ka ma ba da dama a baka shawara. In aka baka shawara in ka sai ka zana laya. Sai da ƙarshe shi kuma wancan magana cewa maganar malaman makaranta ko kuma ba inda zaka iya hada karatun da da na yanzu.
Domin da da gaske karatu ake, dan firamare, dan A level, dan mai abin nan, zaka iske yana zuwa yana yin abin da ya kamata. Duk yawancin shugaban na yanzu dukan su ai yawanci zaka iske wancan elementary ke gare su.
Lokaci muna godiya sosai. To masu kallon, kun bibiye mu kuma kun ga yadda shirin ya kasance, inda a daidai nake cewa gobe ku tare mu da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu dan jin mu ɗauke da wani shirin. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma
Umar Muhammad Gombe, a madadin bakon namu na yau, wato Comrade Imran Wadana, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudunmawa a cikin wannan shiri na yau. Da fatan za a tare mu a shirinmu na gobe na kuma ƙarshe a wannan mako. Da wannan muke cewa mu kasance lafiya. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikin.